عندنا فصول السنة، والفصول هي:
ألف. باء.
Learning a new language does not have to be difficult. This is why Dora Institute of Languages offers you a unique and effortless opportunity to learn English and Arabic. We run a host of tailor-made courses, including an Arabic language certificate program, seminar and training for Arabic instructors, weekend Arabic programs for kids aged 7 to 15.
من هو ربك؟ أنت؟
ربي الله.
Our English program currently teaches Francophone and Arab students to speak, read, and write English at different levels and prepares students for international English proficiency tests.
If you want to learn very good English, Dora Institute is the only place to be.
Visit Dora Institute at Dzorwulu on the Plant Pool Road or our website at www.doragh.com.
Muna gode ma Ubangiji da ya sharafa mu da aiko Annabi Muhammad. Annabin rahama. Huwa rahmatul muhdatu lil kauni kullihi. Manzon Allah rahama ne da Allah ya ba shi ga halitta duka. Muna gode ma Ubangiji. Ya ribanya muna ladanmu. Ladanmu ya yi shi double. Shi Allah ya yi muna ladanmu ya yi yawa saboda Annabi Muhammad. Aikinmu kaɗan, rayukanmu kaɗan, wanda aka ba su littafi, rayukansu na da yawa. Shekara 500, 600, 700. Aikinsu kuma ƙoƙarinsu ya fi namu. Mu shekarunmu kaɗan, da kyar da ake samu masu wuce 70. Aikinmu bai kai nasu ba, amma ladan aikinmu ya fi nasu yawa. Mu ne fiyayyen al'umma. Annabinmu kuma shi ne fiyayyen annabawa duka. Kowa ya samu albarkacinsa. Ayoyin da za su zo duka albarkacin Annabi Muhammad ne. Annabi Adama an yafe mishi saboda Annabi Adam, saboda Annabi Muhammad. Annabi Yusufu, Allah ya kiyaye daga tanadin mata saboda Annabi Muhammad. Annabi Musa ya zama abokin zancen Allah saboda Annabi Muhammad. Annabi Yunusa ya tsira daga cikin kifi saboda Annabi Muhammad. Annabi Isma'ila an fanshe shi da karo, an fanshe shi da karo mai girma, bi zibhin azimin, saboda Annabi Muhammad. Annabi Ibrahima, Allah ya tsira da shi daga wutan nan lalatacce, albarka Annabi Muhammad. Ayoyin annabawa duka ayoyin Annabi Muhammad ne. Allah ya aiko mana Annabi Muhammad da shiriya da addinin gaskiya. Allah ya isa shaida. Muhammadun Rasulullah. Annabi Muhammad manzon Allah ne. Wallazina ma'ahu, wanda suke tare da su, wanda suke tare da shi. Ashidda'u 'alal kuffari, masu tsanantawa ne ma kafirai. Amma ruhama'u bainahum, masu jin kai ne tsakaninsu. Mu zamo kamar sahabban Annabi Muhammad. Mu zamo muna jin kai tsakaninmu.
Misalin wannan, irin wannan wata Allah ya aiko Annabi Muhammad. Ya aiko shi bashiran, ya ba mutane labarin farin ciki in sun bi Allah da aljanna. Ya tsorar da su da shiga wuta in sun saɓi Allah. Ya yi kira zuwa ga Allah domin ya tabbatar da gaskiya. Kafin Allah ya aiko shi, kafin Allah ya aiko shi yana bauta a cikin kogon Hira. Darare wanda suke masu yawa. Darare kaɗan har wahayi ya zo mishi. Farkon wahayin nan ya zo da tsanani. Manzo Allah ya tsaya yana kira mutane zuwa ga Allah. Farko ya fara da jama'a wanda suke kusa da shi, ya fara musu gargaɗi. Manzo yana gargaɗi, ya gamu da tsanance-tsanance da yawa. Wannan bai hana shi ya rauni gaba da kira zuwa ga Allah ba. Bai hana shi kira zuwa ga Allah ba. Har dai wannan addini ya yi ƙarfi. Ya mu mutane, mu yi ƙoƙari mu bi umarnin Annabi Muhammad, mu bi shi. Mai daɗin kai, wanda ya bi hukuncin Annabi Muhammad, mai mugun kai, wanda ya saba ma hukuncinsa, ya shiga tafarki masu ƙetare iyaka. Mu bi horon Annabi Muhammad, mu kama igiya na soyayya tsakaninmu, mastata'tu, gwargwadon ikonmu. Mu zama bayin Allah, 'yan uwan juna. Mu kame daga barin sharrin abin da muka ƙaga da ba shi Alkur'ani, ba shi sunna, ba shi ƙiyasi, ba shi ijma'a. Duk abin da ya zama ba shi Alkur'ani, ba shi kan sunna, ba shi kan ƙiyasi, ba shi kan ijma'i, ya zama abin zargi. Amma in ya zama yana kan Alkur'ani, yana kan sunna, yana kan ƙiyasi, yana kan ijma'i, fala, ba laifi. Mu kyautata aikinmu. Allah na so masu kyautata aiki. Mu yi gaggawa da tuba abin da muke ciki. Mu kiyaye jinkiri da tuba. Wal waqtu qad iqtaraba, lokacin tashin alkiyama fa ya kusa ƙwarai. Shine Allah ke cewa domin tabbatan tashin alkiyama, abin da duk zai zo kaman kusa ne. Allah ya ce, ata amrullahi, lamarin Allah ya zo domin tabbatan wannan abin. Manzo Allah ya ce, bu'istu, an aiko ni, ni Annabi Muhammad, da tashin alkiyami. Hakaza haka. Hakaza haka. Ina ma'ana haka? Manzo Allah sai nuna yatsunsa guda biyu. Wannan manuni da wannan sababa. An aiko ni da tashin alkiyama haka, haka suke. Suna kusa. Mu gode ma Allah da ya aiko mana Annabi Muhammad. Allah ya ce a cikin Alkur'ani, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ba mu aiko ka ba face rahama ga talikai. Mutane ga talikai, mutane da aljanai, wani su ma.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
Hausa Television,